Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya garo tayar tirela daga gareji cikin yanayin bakanikai babu ruwan kowa da shi, amma kuma yana ganin wasu mutane sai ya rabu da tayar ya take a guje.
Yadda taya ya zuba a guje muka dinga gudu da shi har cikin sabuwar Abuja.
Wani malamin makarantar allo ya tattara almajiransa kaf guri ɗaya ya kuma waru wasu ya kai su wajen ‘yan sanda.
Ya yi daidai kuma kullum addu'a da muke da mu Allah ya daidai da sanata.
Shi kuwa wani ya idar da alwalar sallan magariba kenan yana shirin zai tayar, bai aune ba sai kawai ya tsinci kansa a wata sabuwar duniyar ta daban.
Sai ga motar yana guje-gujensa kawai zai same ni ya ɗan da wata rila fara ne.
A hannu guda kuma, idan kuka biyo mu sanna hankali cikin shirin, za mu shiga duniyar taurari tare da mu da ku baki ɗaya da ikon Allah.
Shekaru biliyan 13 zuwa biliyan 15 da suka wuce sai ya fashe sai tarwatse.
Ku dakace mu.
Ana cin taliya daban-daban, yau ga ta ƙwarai ta samu. Taliyar Masters Instant Noodles mai ɗanɗanon kaza ita ce mai dahuwa da wuri kamar da kiftawa, ƙamshi da ɗanɗano mai sa lumshe ido, haɗiya babu gargada, ƙosarwa babu gardama, farashi ba gagara. Taliyar Masters Instant Noodles ita ce farin cikin iyalai yanzu a Najeriya, yara da manya, a gida, a makaranta, har a wajen aiki. Sai sabuwar taliyar Masters Instant Noodles tana samuwa a shaguna, kantuna da kasuwanni kusa da ku. Ga masu son kasuwancin taliyar Masters Instant Noodles, sai a tuntuɓi A&A Global Synergy Nigeria Limited a lamba 1 titin Unity Road, office mai lamba 18, ginin Ɗan Masani Plaza, Kano. Lambar waya 07086988888 da 08176022085. Taliyar Masters Instant Noodles ita ce Master.
Taliyar Masters Instant Noodles na zuwa a mazubi na gram 70 da kuma gram 120.
Na ce ba, me kake nema ne ka watsu kayanka waje?
Ai so nake sai na kura daka ne ranar auren Fati da Umar.
A'a, a nan ma dai ta samu.
Ni ma ta nan ɓangaren na samu. Iyalan Alhaji Lawan Sa'idu Mai Buzaye.
Da na marigayi Alhaji Uba Adamu.
Suna suke farin cikin gayyatar ɗaukacin 'yan uwa da abokan arziki halartar gagarumin taron ɗaurin auren 'ya'yansu.
Fatima Aminu Lukoro.
Ita ce ta yi dace da samun Umar Uba Adamu a matsayin ango. Maza mu gani yaushe za a ɗaura.
Za a ɗaura auren ne a ranar Lahadi 26 ga watan Satumba shekarar 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A masallacin Isiyaka Rabi'u da ke Goron Dutse a nan Kano. Allah ya ba da ikon halarta, amin, summa amin. Wannan saƙon goron gayyata ne ga waɗanda katin gayyatar bai isa gare su ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Ko da dai wasu sun ce Juma'ar da za ta kyau tun daga Larabar ake gane ta, kuma mu ma da alama shirin namu na Larabar zai mana kyau. Amma dai gabanin mu fara warwarar zare da abawa cikin jerin gwanar rahotannin da ya ƙullo, bari mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci gwamnatin jiha da ta mayar da hankali wajen inganta rayuwar al'umma duba da yadda cin hanci da rashawa ke ƙara yawaita a faɗin ƙasa. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ya kai masa a fadarsa.
A wani labarin kuma, hukumar da ke yaƙi da almundahana da dangoginsu ta ƙasa ICPC ta ce ta samu nasarar ƙwato wata mota da ɗan majalisar Nasarawa yake amfani da ita a ƙashin kansa. Mataimakin sufurtandan hukumar mai kula da shiyar Kano, Bukar Galadima, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce bayan zurfafa bincike da hukumar ta yi ta gano motar da ya kamata al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa su rinka amfana, amma ɗan majalisar yake amfani da ita a ƙashin kansa. Sai dai kuma a martanin da ya mayar, ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar ta Nasarawa ta bakin babban daraktan Sarabiu Baba na Begu ya ce wancan batu ba shi da tushe balle makama. A nan kuma Allah ya yi wa sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir rasuwa a jiyan Gaya. Malam Shamsu Kadimi shine ya shaidawa manema labarai, inda ya ce sarkin ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Anda ya haifi margayi sarkin Gaya a shekara ta 1930, inda ya rasu yana da shekaru 91 a duniya. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Hassan Mamuda Ya'u, ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ranar zaman lafiya ta duniya.
Za mu fara karanto saƙonnin nasu da saƙon Magaji Garabawa Rano, wanda yake cewa, "Barayin waya, Allah shirye ku, amin. Allah ga magare ka, masu iya magana suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki." Saƙo daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Wannan saƙon kuma cewa yake, gaskiya gwamnati wannan nauyi ne a kanki, sai dai mu ce Allah ya zama gatan mu, amin. A ra'ayin Hawwa'u Muhammad Hotoro Maraba, to, ku kulle mutane ku yi musu sata, Allah ya kyauta. Wannan saƙon Ma'azzam Hotoro ne, muna addu'ar Allah kada ya bamu ikon kashe ɗan uwanmu da hannunmu. Sako daga Asiya Hafiz Rogo, shi ko wannan saƙon cewa yayi, Allah ya kawo mana ƙarshen tashin hankalin da ake fama da shi a wannan lokaci. Wannan ra'ayin Bilkisu bata kaya ne. Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, amin. Sako daga Alƙasim Ishaq Dukku, Salam Baba Suda, gwamnati ya kamata a lalubo hanyar magance masu kwacen waya a Kano. In ji Sagir Saga Yargaya. Shi ko saƙon Usman Abdullahi Muciya daga Sabon Gari Zaria jihar Kaduna cewa yake, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, amin. Mu ma haka aka yi mana, har ƙarƙashin fulo aka baka ɗauki wayar mu. Sako daga Ismail Zawaciki.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda wani mutumi Haruna Abdulrahman Baba ya ce ya idar da alwalar sallan magariba kenan yana shirin zai tayar, sai kawai ya ji wani ƙwara ɗan Labanan Al'amin Hujjaj ya zundumo mota a guda ya turmushe shi. Subhanallahi, shi ya ɗaura alwala.
A nan Tuwaris kam ne wannan alwala zan yi sallar magariba, sai ga motar yana guje-gujensa ta ƙwace mar, kawai zo ya same ni ya ɗan da wata rila na gate ya kaɗe ni.
Shi waye?
Shi Al'amin Hujjaj kwara ne. An kai na asibiti bai ɗau nauyi na ba, kuma har ya ta kai matakin da aka yanke min kafa. Ina tafiya da clutches ne, sandunan dogarawa, saboda yanke ɗin da aka yi bata saba ba, shine jini yake taruwa, kuma har ya samu ba ta iya ɗauka na, har wajen yake ciwo, kuma yanzu kafa ita ma ɗaya ta kamu.
To al'amarin dai yanzu haka yana gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a ƙofar kudu, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, inda wani lauya Yusha Usani ‘'yan kuzo daga cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da inganta al'amuran zamantakewa ya tsaya wa wannan mutumi, har ma kuma suka gabatar da wannan da'awa. Suka kuma nemi kotun da ta sa shi wancan ƙwara ya biya mutumin diyar ƙafar tasa guda ɗaya, ₦62 miliyan. Amma fa sai dai lauyan ƙwaran Yusuf Muhammad Anal ya yi suka a kan wannan zargi, inda ya ce kawai dai ya ga ƙwaran a gaban motar ne, amma ba shi ya buge shi ba.
Ganin Balarabe a gaban mota kana ta kai karan Balarabe, to ka gya min shi da ba shi yake tuka mota ba, ba motarsa ba. Wanda yake tuka mota ko kuma wanda alhaki ya rataya a wuyansa shine mai mota ko kuma wanda yake tuka mota. Ba wai ina kare kes ɗin nan dan saboda bana so shi ya samu haƙƙinsa ba ne, a'a wallahi in yana da haƙƙi abi masa haƙƙinsa.
To sun face suna da shaidu za su gabatarwa da kotun, waɗanda za su tabbatar da cewa shi ɗin ne dai ya buge wannan mutumin har ya koma mai ƙafa ɗaya.
Suna da haƙƙin su zo su gabatar da hujja da shaidu, ba komai, mun shirya su kawo shaidun su cewa shi wannan bature Balaraben shi yake tuka mota, muna shirye muna jira.
To.
Kotun dai ta sanya ranar 2 ga watan 11 na Nuwambar wannan shekara da muke ciki a dawo a ji shaidun. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To har yanzu dai muna layin kotun, amma a wannan karan ta ƙaramar hukumar Garin Malam za mu garzaya, inda al'amarin ya somo asali daga yadda wani malamin makarantar allo ya tattara almajiransa kaf gaba ɗaya ya kuma waru wasu sai ya kai su wajen ‘yan sanda. Saboda yadda ya lura cewa su Musa ne dangin nomau ɗan hali suke yi. Domin dai sun riga sun masato wasu kayan wutar lantarki sun kuma kai makarantar allon tasu sun ɓoye. Don haka daga gurin ‘yan sandan sai gaban alƙalin kotun Sani Tanimu Sani. Bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspekta Bashir ya karanta musu tuhumar sai suka amsa. Kotun kuma ta ce tun da dai an samu kayan ba su salwanta ba, to su biya tarar ₦5,000 kowannensu. Sannan kuma ɗan wanka Abubakar Adamu ya yi musu bulala 30-30 ana irgawa. To jami'in wutar lantarkin dai da ke zaman mai ƙara ya ce malamin makarantar malamin almajiran ya yi ƙoƙari.
Ya yi daidai kuma kullum addu'a da muke da mu Allah ya daidai da sanar kuma yaran da musu addu'a cewa Allah ya shirye su su daina wanda kuma suke ba su fara cewa kuma suna da sha'awar wannan, to Allah ya kawo da sha'awar.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta amin. Shi ya sa har kullum muke yin tajadidin akan a tashi a nemi na kai, kowa ya nemi guminsa. To nan kuma wani matashi ne mai kama da bakanike aka gan shi ya garo tayar tirela daga gareji babu ruwan kowa da shi. Tun da dai bakanike da tayar mota ai kamar ɗan Fulani ne yana korar shanu, kaga babu bincike. Amma wani abin mamakin yana ganin ‘yan bijilante sai kawai aka ga ya ƙyala tayar ya kuma take a guje su kuma suka bi shi.
Yadda ta ya zuba a guje muka dinga gudu da shi har cikin sabuwar Abuja. Cikin yadda Allah ya bamu nasara muka samu muka cafke shi, kuma ya gaya mana shi dan Maiduguri ne, kwana suke yi a wani masallaci a cikin tasha ta nan anguwa uku, sannan shi kuma ɗaya a can rijiyar zaki yake.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan ‘yan bijilante ɗin nan guwa uku ‘yan awaki, Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari ya zanta da mai kama da bakaniken, kuma wai sunansa Idi Zarto.
Sunana Idi Zarto.
Idi Zarto, kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Maiduguri ne.
Me kuka yi aka kawo ka nan?
To ni da wani aboki na ɗan rijiyar zaki da muka je muka tsinci tayan tirela guda ɗaya.
Shi na abokin naka yanzu?
Shi ya gudu, amma ni aka kama.
Shi ma in Allah yarda Allah zai taimaka mana, da izinin Allah za mu samu mu damƙo shi. Shi wannan matakin da za mu ɗauka tunda ya kai mu jikin motar, kuma za mu haɗa su da mai motar da su sai mu kai su police station gaba ɗaya.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya amin, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, inda bayan mun ji rana da wata, yau kuma za mu kunna kai duniyar taurari mu ji irin ikon Allah.
A wannan mako muna tare da Nazifi Umar Alaramma, masanin ƙasa da yanayi kuma malami a jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, don jin kowanne irin tarin al'ajiba Allah ya halitta a cikin halittar taurari.
To abin da suke nufi da aka ce tauraro dai, wanda da turanci ake cewa star, da Hausa kuma mu ce taurari, abin da ake nufi duk wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya sanya a cikin sarari wanda yake fitar da haske na ƙashin kansa. Domin akwai ƙaton sarari fili da Allah ya halicce shi mai faɗin gaske wanda ake kira da suna universe.
To shi wannan universe din shine totality of existing entities and the processes. Duk wani abu tun daga kan halittu da lokaci da komai yana cikinsa. It contains all that exists in all of space, time and matter. Duk wani abu da yake akwai shi, to yana cikin wani katon fili, to wannan fili shi ake kira da suna universe. To a cikin universe ɗin nan abubuwa ne daban-daban daban-daban wanda kimiyya ta yi imanin da cewa dunkule ne ƙwaya ɗaya wanda yake kunshe da komai a ciki, amma mafi abin da yake cikin sa na tushen ta tashin fari shine energy. Energy ne a dunkula a cura guri guda. To shekaru biliyan 13 zuwa biliyan 15 da suka wuce sai ya fashe wannan singularity din, wato wannan abun energy dunkulalle kwaɗe sai tarwatse. To fashe wannan da ya tarwatse sai ya fitar da duk energy din da yake cikin sa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To Nafisa, aikin gada mu muna kallon taurarin ne kamar ado aka yi su, ashe bayan adon akwai wasu tarin hikimomi za mu ɗora a gaba. Kuma da haka za mu jalin zamun su kuwa shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.